Assalamu alaikum Malam Mano Mai Dala'ilu. Na wuni da fata an shigo dare lafiya, to masha Allah. Malam Mano Mai Dala'ilu, kana tare da Na Buga Niger TV, inda ina ɗauke da wata 'yar tambaya ce wacce na san mutane da dama za su so su ma su yi irinta idan da hali. To, amma ina fata amsan da za a bani duka ta wadatar mu gabaki ɗaya. Malam, tambayan da nake so in yi, kusan tsawon watanni dai 5 zuwa 6 zan ce kun yi a gidan yari. To, ya yanayin zaman gidan yarin? Ya kuma kuka hangi abin, kuma sannan wane irin shawarwari za ku ba wa mutane gudun zuwa wajen, da kuma wani irin darussuka suke a ciki irin na ɗauka wanda kuka ƙaru da shi a zuwanku, wanda al'umma muna ji suna faɗa suna cewa gidan yari shi ma ya kasance kamar wata makaranta ne, idan mutum ya zo sai ya ɗauko wani darasi. To, wani darasi ne ku kuka hango wanda na tabbatar al'umma za su so su ji daga bakin Malam Mano Mai Dala'ilu?
Assalamu alaikum Na Buga TV Nijar, kana lahiya, barka. Lalle ka yi min tambaya abin da Allah ya sani gano a cikin gidan kaso. Lalle Na Buga, abin nan da ka ji aka ce idan mutum ya zo can zai ɗauko darasi da yawa. Gaskiya ne. Darasi na farko wanda na ɗauko a can gidan yari, dukkan abin da ya kai ka a matsayin wannan abin da ƙazahikin da abin da mutum ya yi, idan ka zo can babu shakka akwai lokacin da za ka yin zamne, ka yi zamne ka ce wanga abu in dai shi a sanadin zakkuwar ka nan daga yau ko ka bari, in dai har ka sa abin da Allah. Kuma da mutum ya zo wannan wurin zai tabbatar da cewa lahiran nan da ake kirdadon cewa akwai ta, hisabin da za a yi akwai shi. Da zaran ka gana hin wani ka gana wani mutum sun kai matsayin 2000 a cikin wuri guda, kuma in kan riga ka diba babu wanda ba a kawo ba da sunan laihi kaza, da wanda an kai da wanda ba a yi ba, kowane an haɗu, kuma kowane daban-daban da irin halin da yasa aka kama shi, kuma da irin abin da yasa aka yi mai zargi ko ƙazahi ko abin da ya yi da kai ne. To waɗanga abubuwa suna na ɗaya daga cikin abin da zai sa a ɗauki darasin cewa duk abin da za kai ka tuna cewa jujojin nan radda Allah ya sa aka kire ka ka zo gabansu, akwai abubuwan da ka san su kake gaza faɗinsu saboda tasha hankalin jama'a da annan tsaye-tsaye suna kallon ka wadda kasan hilin ƙiyama. Kuma inda za a sawa mikoro duk kowa sai ka faɗi duk abin da ya kaka, dan mi kai yi kaza, mi yasa kai yi kaza, in ɓarawo kake ka faɗi gaban duniya ta jiya. To wannan abu su ne suka ɗauki hankalin da cewa Ubangiji Allah, dukkan wanda Allah ya tsinta cikin wannan gida da sunan yayi ko bai yi ba, ina fatan Ubangiji Allah shi kiyaye, Allah kuma shi tsare duk wanda ya nemi tsari ga Allah bisa ga wannan, to ina fata Allah shi kama mishi. Shakka Na Buga TV Niger, wallahi ita babbar rantsuwa, na ga wasu abubuwa, wata aya ga hili a gidan nan, ayan nan wace iri ce, inda sabro gadai da ƙuda, sabro gadai da ƙuda, Ubangiji Allah ya ɗauke shi a gidan kasan nan tun da Allah kai ne. Ni ban taɓa jin kukan ɗan sabro ga kunyata ba a cikin gidan yarin nan, kuma ba magani ake sawa ba. Sannan duk wani abu na ruwa na alama ƙazamta a ce a yi ta, tun da gida ne wanda babu wanda ya isa shi zo shi buga gaban cewa shi ya isa a cikin gidan. Duk wani abu kake takama to akwai na gabanka, kowane abu ka zo da shi akwai na gabanka. Saboda me? Waɗannan yaren Bello Sarki, na rantse da Allah ba shi ɗaukar 'yan yara aiki sai wanda sun ka ɗauki ƙarhe da ka shiga cikin ɗan zauren nan.
Wanda marbinka da 'yan bizet baki ne, da ka shiga ɗan zauren nan, duk abin da ka san ka zo da shi daga nan ya ƙare aiki. Saboda da ka ga mahauka zauren nan, to za ka san yau Allah ya kawo ka cikin lahira ƙarama. Dalilin haka wallahi Salihu, na tsinci abubuwa irin na al'ajabi na mamaki a cikin wannan gidan. Saboda haka Salihu, ga jama'a masu sauraronmu, lokacin da na haɗu da wani abubuwa irin na al'ajabi a cikin gidan, lalle saboda masu kula da gidan, tunda 'yan kasa na ga mallaka, saboda su sun kasan lunguna kowa, kuma su sun kasan duk wanda abbandi masu ta'addanci ciki, tunda ko ca ana shari'a bayan waccan shari'a da aka yi wa ta inda jujoji, to akwai shari'a wadda aka yi nan sarki da shi da bataliya ta yi, wadda idan mutum ya yi sata cikin gidan kasa, ko ya yi haɗa, ko ya yi wani luwaɗi, tunda suna luwaɗin, ko ya yi wani luwaɗi, ana hukunta shi. Akwai wani ƙarhe da annan waje, wani foto wanda ake ɗarmiyan mutum tsawon kwana 7 nan waje, ko matarka za ta zuwa biyu sai ta iske ka ɗarme, saboda a karanta sheka. To waɗannan abubuwa duka abubuwa ne irin waɗanda an na al'ajabi ga wanda duk ya zo gidan kasu. Tunda wallahi ni na baka wagga magana, wannan gidan kason da ka gani, duk wanda har bai ɗauko karatu ba daga can na shabar abin da shi kai, ko yayi ko bai yi ba, wallahi to ba zai bari ba har abada. Duk wanda har ga ya zo bai bar abin da shi kai ba, to har abada bai bari ne, kuma sai ya mutu da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu, jama'a masu sauraron mu. Salihu, kuma abin da zan ƙara gaya ma a cikin tambayar da ka yi min, lalle waɗanda a cikin gidan kason nan, kamar yara waɗanda ba su da gata, waɗanda waje cikin gidan kason ya fi albarka da waje gare su, waɗanda an mahi yawa cikin kashi uku su sun ga kwashe kashi biyu. Lalle babu shakka gidan yarin nan na ya yi musu waje, saboda irin kular da aka yi, irin abincin da aka niƙe, wanda faya, wani ana ce mai faya, wanda a shugaban gidan tuwo, irin abincin da suka daddakawa su waɗannan 'yan kasan, babu inda za ka zuwa ka samu abincin nan. To tunaninsu in sun ka hito waje, ya za a su samu abincin nan? Shi yasa da sun hito, na rantse da Allah ya an ka ce maka ran nan wani da ya hito, ran da ya hito ran Juma'a an ka sakai. To in gaya maka, an kai Juma'a, an kai samdi, ran Lahadi, ran Landi sai ni gane ya komo gidan nan. Ni ce mai, kai yaro, ba kai na ba ran nan ni ga an saki? Ya ce ni na ba ba. Ni ce yanzu yaro har ka komo? Ya ce to baba, waje ina zangana abin da zan ci, dole nan gana muke ya harakokinmu. Ya ce da tsohuwa ta bashi $100 sai tuwo ya zo, sai wiwi ya zo bakin kwamseriya yana sha da a kame ke shi. Ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wasu na mareta lahira, wasu na komowa. Ka ji wa da an kai. Saboda haka wallahi kuma za ni gaya maka wata magana. Kuma wallahi Salihu, abin da zan gaya maka, ana ce ma babba wanda a babban gidan kaso, wadda a shugabansu, ana ce mai rejistar. Rejistar hike ko? Rejistar kenan. Na rantse da Allah, irin kulawar da yayyama 'yan kaso, irin koken da suka saurarawa na 'yan kaso, irin bukatocin da duk sun ka biɗo shi yi musu, ita tassa yaran duka suke kawar zuwa gidan kason nan ba wani abu ba. Saboda irin kulawar da yake musu, wallahi duk ɗan kason da ya kai kuka ga wannan bawa Allah, Sai ya tsaya ya saurare komi zaman ka ƙazami. Allah ya sa duk 'yan kason nan wallahi babu mutum ɗai wanda zai zuwa ya tasa hannu gaba gare ya ce ga ciwo ne wannan bawa Allah rejistar bai biya mai ba, kowane ne. Cikin ƙasar ga wallahi har an ka samu mutum guda irin mai aiki irin wannan na wannan bawa Allah, to wallahi ƙasar gaba za a yi kukan ma'aikaci ya zo ga gari ba ya aiki ba. Tun da yau ka diba zama ne gidan nan yau wata 6 niyo, amma na rantse da Allah hannu baro gidan nan kufir ne, kufir wanga na wuta na kuran ko na minti ɗaya ba a taɓa yi ba. Sannan ruwa kufir ko na minti ɗaya ba a taɓa ba. Duk abubuwan ga kaga ya zo ya sai gudan babban injin saboda mi irin halin da ya ga 'yan kaso da shi. Duka ya sa fankoki da ya zo ziyara ya shiga rasalla ƙarama ya shiga gidan kason nan babu ɗakin da bai shiga ba. Kaga dai ɗakunan nan duk da sunansu, akwai wani ɗaki suna ne Hawaya, Turazam a suna ne Hawaya, wata wuta wadda ta bakwai can ga sunayen wutaye, Hawaya a wannan ɗaki. Sannan akwai wani ɗaki shi ma ana ce mai Jahannama. Akwai wani ɗaki shi kuma ana ce mai Saƙara. Akwai wani ɗaki shi kuma Huɗama a suna Huɗamatu. Akwai wani ɗaki Lazza a suna ne. Akwai wani ɗaki Jahima aka ce mai. Ka gani? To duka waɗanga ɗakunan nan suna nan in gaya maka sai wanda ya zo ga ganinsu. Sannan kuma akwai gida aljanna. Akwai gida aljanna inda masu kuɗi da ma'aikata su kuma duk abin da suka soye musu akai, akwai yare masu yi musu suna biyan su. Kai abubuwa na mamaki suna yi wannan gidan kasu. Na rantse da Allah, gidaje na aljanna ga su can daban suke. Mu dai, ni dai inda ni zamna to zalla arabe ni zamna tsakanin aljanna da gidan wuta nan nake, tunda masallaci nake ne. Amma wallahi duk wanda ya kai koke wata fanka ce, wata mi da tele duka ya sa an ka samu su. Duk yanzu duk abin da ka sa ana yi ƙasar ga 'yan kasa suna ganin abin da aka yi. Babu abin da za a yi ƙasar ga wanda 'yan kaso ba su sa bakinsu sun kashiya ba. Kuma abin mamaki wanda zan ƙara maka da shiya, radda shugaban ƙasa Cani ya yi magana da harshe uku, harshe uku na ƙasar ga, yayi Zabarmanci, yayi Hausa, yayi Hillanci, Faransai ta huɗu. Na rantse da Allah sai da gidan nan ya biɗi tsagiya da kururuwa. ‘Yan kaso da kansu sun ka buɗe baki sun ka ce babu shugaban ƙasar da yayi harshe uku cikin ƙasar ga cikin lokaci guda in ba Cani ba. Ka gani? Don haka nan na wallahi shugaban ƙasa da makabaran makusanta ne da minister na justice, duk irin ƙoƙarin da kun ka iya koyi ma 'yan kaso. Sabka sabka ta Alƙur'ani wanda muka tsara cikin gidan na ana yi, kuma aka yi su bisa ga Allah shi ba ƙasar mu zaman lahiya. Sun ka ba da tasu gudunmuwa, sun ka ce su ma duk abin da shugaban ƙasa ga yi sun goyi baya. Duka abubuwan ga kenan duk ga abin da a taimako in ba a taimake su ba, wanda a cikin wannan hali har ga shi na saka tashi addu'a ga Allah karɓar ɓata. To muna fatan waɗanda ke sauraron mu in sun jiya da kunnen basira, muna fatan Ubangiji Allah su ƙaddara su ƙara kama ma 'yan kasu. Allah shi taimaka bisa ga gudunmuwar da dai aka yi musu wanda rejistar ke yi. Muna fatan Ubangiji Allah shi ƙarfafa ma shugabanninmu su kama musu kamar yadda wannan bawa Allah ke kan mari shina kan goyi dan da shi da kai ne ga shiga gidaje, shiga irin halin da kowane yake ciki. In ya diba ya gani shi da kai ne ga cewa a kai mini wani kaza.
Shi zo shi yi faɗa da wanda bai da lahiya, su waɗanda ashab da kur ba su zo suka faɗi ba, to da su shi ka faɗa. Duk wanda bai da lahiya ya ba da izinin a tai da shi likita. To Ubangiji Allah shi kama masu.